To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci da dai muke amsa tambayoyin masu sauraro a bisa wannan shiri na auratayya. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ci gaba da tambayoyin da ake yi, malam ta ce na auri mai mace. A bisa ka'ida yadda na ji ana faɗa zai zauna guri na kwana 7. To sai ya zauna guri na kwana 2, sai ya koma gida ba tare da amincewa ta ba ya kusanci iyalinsa, wato matarsa ta farko. Shin ya shiga haƙƙin amarya ko bai shiga haƙƙin amarya ba a shari'ance?
To ya dawo din?
Ya dawo, to ya dawo kenan.
Ya shi ne. Da ke dai me ya shafe ki da me aka je aka yi da amarya ko da uwar gida? Wato abinda ya kamata a gyara mata a nan shine tabbas Allah ta'ala ya nemi da ko kuma ya tsarawa musulmi ko ya ba da dama ko ya buɗe ƙofa ga auren mata biyu ko uku uku ko huɗu huɗu.
Na'am. Haka.
An ji tsoron ba za a yi adalci ba a tsaya ɗaya.
Haka.
Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adna alla ta'ulu.
Na'am.
Wannan aya ta ce ginshiki game da ƙarin aure.
Na'am.
Ku aure ma taba lakum, wanda ya daɗaɗa muku, minan nisa'i na mata, masana biyu biyu biyu, kowa ya biyu, kowa ya biyu, masana wa thulatha ko kowa ya uku uku, wa ruba ko kowa ya hurhudu. Wani zai iya biyu, wani zai iya uku, wani zai iya huɗu. Akwai dama kai biyu, akwai dama kai uku, akwai dama kai huɗu. Capacity ka zaka duba guda uku. Kana da lafiya, kana da tattalin arziki, kuma zaka iya adalci. Kaga ɗaya yana koma zuwa ga lafiyar jikinka, ɗaya yana koma zuwa ga tattalin arzikinka, ɗaya kuma yana zuwa ga tarbiyyarka ta addini.
Haka. Haka.
To sannan kuma idan mutum ya yi amarya, dama shari'a ta zo yana cikin sunna ya kwana 7 a wajen amarya.
Haka.
Kwana 7 duka nata ne.
Haka.
Sannan kuma ya zo in bazawara ce ya kwana 3.
Haka.
To ke yanzu baki ce bai kwana 7 ba. Zargi kike yi tunda ba gaban ki aka yi ba.
A tsakiyar kwana.
A tsakiyar kwanakinki an je an yi wani kwana ɗaya a wani guri, ko kwanan ma aka yi ko zuwa aka yi aka dawo, ke dai baki sa abin da aka yi ba. Kuma wannan bai hana fa dan an ce a baki kwana 7 ba ana nufin a zauna a gidanki sai an kwana 7 ba a je ko ina ba.
Haka.
Yawa yadda Annabi alaihi salatu wassalam yake a sunnarsa dai shi za mu koyi da shi.
Haka.
Shi yana da mata da yawa.
Haka.
Sun kai 9.
Haka.
Amma taran nan duka sai ya je ya gaisa da su da safe. Kowace sai ya shiga ɗakin ta sun gaisa. Da yamma sai ya shiga ɗakin kowa sun gaisa. Da daddare kuma sai ya tafi ɗakin wacce take da kwana sai da su zo a yi hira a nan.
Haka.
Kaga kusan kullum yana ganin matansa su uku.
Haka.
Su yanzu mata abin da suke gani al'ada, in kana da kwana a can to ba za ka shiga can ɗaki ba ma. Ka leƙa wasu masu ce ko abu kake so a miƙo ma sai dai kana kallon waje ka yaka da hannun ka ce miƙo min kaza. Ka kalli cikin ɗakin.
Ko tana da lafiya ko ba ta da lafiya.
Ko sai dai ka tsaya daga waje kai haka da hannunka.
Ko tana da buƙata ko ba ta da buƙata shi kenan.
Haba, wannan wani irin takurawa ne, matarsa ce fa. So da ke abin da aka ce a baki kwana ba za a kwana a ko ina ba sai a gurinki. Kuma Annabi alaihi salatu wasallam yana zagaya su, amma fa baya mu'amala ta auratayya da su. Amma dai taba jiki, runguma, kiss, wannan duk ana yi, amma mu'amala aure ce ba a yi kawai.
Allahu akbar.
To kin ga ba za ki dan ya shiga wurin matarsa ba za ki zo kina zargin cewa ke daga zuwan ki yanzu ko sati biki ba a kin fara ɗauko rigingimu. Ai ko ma kwana ɗaya aka yi a cikin 7 dan ɗauki ɗayan ki an ba wata ma me na matsala, sai ki murmushi ki dariya in kina da gogewa kina da kimiyyar aure.
Haka, haka, haka.
San dalilin da yasa tafi can ya je kwana ɗayan ba, ko wata rigima ma ya kashe ko wata wuta ce ta taso.
Ai ta nuna ma bai kwanan ba, a'a ya je daidai ya kusanta kuma ya
Da ai bata ma sani ba yanzu kusantar da ta faɗa ma ba mu yadda ba tunda ba gani ce ba. Zargi take kawai an shiga wajen waccan kawai shikenan an yi kaza an yi kaza.
Allah ya sa mu dace.
Kuma wataƙila ya je ne ma ya lalashe ta ya kwanta mata da hankali saboda ke ki samu kwana bakwan ki.
Da hankali irin da na ƙirji kenan da ake.
Yawwa ki samu kwana bakwan ki bata saba ba. So ya kamata ki yi haƙuri ki san cewa waccan ɗin nan da aka yi mata kishi a cikin damuwa take.
Haka. Haka.
Ke kanki kina iya cewa a cikin bakwan nan na bata ɗaya don aje a lallashe ta.
Haka. Haka, haka.
Saboda tafiya za a yi ta kwanakin sai sun ishe ki ma.
Gaskiya ne, gaskiya.
To nan ne za a yi wata rigima.